Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu dangana wato jamhuriyar Nijar, a inda wani abin al'amari ya faru, a inda wato sojoji suka daƙile yunƙurin Muhammadu Bazoum na tserewa daga jamhuriyar Nijar. Muhammadu Bazoum dai an tsare shi a fadar gwamnatin shugaban sojojin Nijar tun lokacin da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin shi a ranar 26 ga watan Yuli shekarar 2023. Muhammadu Bazoum dai ya cika wato kwanaki 87 a hannun sojojin mulki a jamhuriyar Nijar, inda suke tsare da shi tare da iyalansa, sannan kuma ya faɗi halin da yake ciki da ma inda halin iyalansa suka fuskanci kansu. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mana cewa sojoji sun daƙile yunƙurin Bazoum na tserewa daga Nijar. Sannan kuma ƙungiyar Tarayyar Turai za ta taimaka wa Nijar da magunguna. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labari da rahotanninmu da ma bidiyon mu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojoji sun daƙile yunƙurin Bazoum na tserewa daga Nijar. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ce ta daƙile wani yunƙurin hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum na tserewa tare da iyalansa a ranar Alhamis. Ana tsare da Bazoum da matarsa da kuma ɗansa ne tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatinsa a cikin watan Yuli. Kakakin gwamnatin sojin Nijar, Kanar Manjo Abdurrahmani wato Tchiani, wanda ya bayyana hakan cikin jawabin da ya yi wa ƙasar ta gidan talabijin, ya ce Bazoum da iyalansa sun tsara guduwa daga fadar shugaban ƙasa ne da misalin ƙarfe 3 na dare. Ya ce hamɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ya yi ƙoƙarin tserewa da ƙarfe 3 na safiyar ranar Alhamis tare da iyalansa, masu dafa masa abinci su biyu da kuma jami'an tsaro guda biyu. Sai dai a cewar sojojin, wannan yunƙurin da bai kai ga ci ba na cikin wani tsari da aka shirya da kuma sojojin suka ce suka bi sau da ƙafa. Kanar Manjo Ahmadu Abdurrahmani ya ce matakin farko na wannan shiri shine na su fice daga cikin fadar zuwa kewayen wurin inda wata mota ke jiransu, daga nan ne za a ɗauke su zuwa wani gida da ke cikin unguwar wato Tchangari. Daga nan ne kuma a nufi wani wuri inda wasu jirage biyu masu saukar ungulu na wata ƙasa da sanarwar bata bayyana ba za su kai musu wato za su kai su birnin Kebbi da ke tarayyar Najeriya. Sanarwar sojojin ta kuma jinjina wa sojojin da hazaƙarsu da kuma hikimarsu ta rashin ba da ta damar wato daƙile wannan yunƙurin tare da kare rayuka. Shugaba Muhammadu Bazoum dai ya kasance tsare tun bayan da jami'an tsaron fadarsa suka kifar da gwamnatinsa suke kuma ci gaba da yin garkuwa da shi tun wato ƙarshen watan Yuli. Lamarin ya yi sanadiyyar raba gari tsakanin ƙasar ta Nijar da uwargijiyanta Faransa ta hanyar korar jakadanta da kuma sojojinta su 1,500 da ke yaƙi da ƙungiyoyin masu adawar jihadi a yankin Sahel, wato musamman a yankin iyakoki guda uku. Nijar dai na ɗaya daga cikin ƙawayen ƙasashen yammacin duniya a yankin Sahel da suke yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu alaƙa da Al-Ƙa'ida da IS. A hakan ne ƙungiyoyin yammacin Afirka irin su ECOWAS da UEMOA suka ƙaƙaba wa ƙasar takunkumi domin tilastawa sojojin mayar da hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. A dai rahoto da ke fitowa wato daga jamhuriyar Nijar, Tarayyar Turai za ta taimaka wa Nijar da magunguna. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta shirya kai wa Nijar tallafin magunguna masu mahimmanci. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da takunkuman karya tattalin arziki a matsayin horo bayan juyin mulkin a watan wato watan Yuli. Ƙasar Nijar na fama da matsi sakamakon janyewar da manyan ƙasashen duniya.
Ke tallafawa ƙasar ta fuskar tsaro, tattalin arziki. Ita ma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta saka ƙafar wando guda da sojojin da suka kifar da gwamnatin demokuraɗiyya, wato ƙarƙashin shugaba Muhammadu Bazoum. Sojojin sun zargi gwamnati da rashin daƙile ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi, wato irin su Alƙa'ida da kuma IS, da suke hana zaman lafiya a ƙasar. Ƙungiyar EU, wacce ta dakatar da tallafin kuɗi ga sojojin Nijar, ta ce jirgin farko na magungunan ya riga ya sauka a birnin Niamey a ranar 8 ga watan Oktoba na shekarar 2023. Ƙungiyar ta ƙara da cewa ƙungiyoyin agaji da ke aiki a Nijar sun fuskanci matsalar hanyoyin samar da muhimman kayayyaki da zai rage wa al'ummar ƙasar raɗaɗin tsadar rayuwa na hauhawar farashin kayan masarufi. Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine shi ke da shirin tsuke bakin aljihu da zai ba da fifiko wajen kashe kuɗaɗe kan harkokin tsaro da albashin jami'ai, inda gwamnatin ta ƙaddamar da asusun haɗin kai don gudanar da ayyuka. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode.